Saboda haka kada mu zama marowata, mu zama masu alkhairi, mu zama masu buɗe hannayenmu ga bayin Allah, su san daɗinmu, su san kyautarmu, kada mutane su san rowanmu. Sannan abin da ya shafi fata, ita ma ana samun matsala da ita. Da yawan mutane suna sai da fatinsu. Mala ya gaya mana, manzo Allah ya ce duk wanda ya sai da fatan layyarsa ba shi da layya, balangu ya ci kawai. Kuma fa fata 2000 ake sai da ita fa, ko 15. Akan 15 ka lalata layyarka ta 200,000 ko 300. Ko ya ce ni ba ni zan siyar ba, sai ya kira ɗansa, wani zo ka ɗauka. Ɗan naka ai ba ganda zai da ita ba, siyarwa zai yi. Nemi mabukaci ka bashi sadaka, ko ka kai masallaci ko wata santa, yanda in ma siyarwa suka yi, kai ba kai zaka amfana da abin ba. Amma in ɗanka ya siyar, ai kai ka amfana ai. To wa'annan ƴan abubuwa ne ƙanana, sai shi ya ringa nuna mana ai ba wani abu ba ne, ai ɗana na ba kyauta. Wani kuma ma mahaucin ne ma, kai nawa zan baka kuɗin wannan aikin da kai mu? Ya hujjata bani 5,000. Sai ya ce to wannan fata ita kuma nawa ka ɗauke ta? Sai a zara kuɗin fata, sai biya shi ragowar. Ya sai da fatar, ya sai da layyarsa. 15, me zaka yi da 15? To idan shi bai yi ba, Allah ya sa ɗansa ya zo daura, sai ya ce ai baba ba haka za a yi ba, ai kaza kaza kaza. Sai ka yi politely, cikin hikima. Akwai sanda zaka ga na gaba da kai ne za su yi kuskura, to ba za ka fito da kwanji ka ce za ka ce sai an daina ba, hikima ake. Suna ba da labarin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lokacin da suka ga wani bawan Allah bai iya alwala ba, suka je za su koya masa. Sai suka je suka gaida shi, suka ce baba da Allah gaddama nake ni da wannan abokin nawa akan alwala, da Allah zan yi ka yayi ka gani, kaga a cikin mu waye bai iya ba, sai ka gyara mana. Wannan yayi daidai, wannan shi ma yi daidai. Yace to ai ni ne ma ban iya ba kenan, haka ne. Kuma dama so suke ya koya, amma kaga sun fito masa ta wata hanya kyakkyawa. To haka za mu, kada ka ga wayan kai ka koya, la'alla wanka ne ko wani na gaba da kai shine zai kuskuren, ka ce malam ba haka ake yi ba. A'a, zaka lalata harkar. Baka gyara ɗaya baka, me ake cewa, baka gyara ɗaya baka lalata guda nawa? Guda 10. To sai mun sa hikima. Guzuri muka samu na hadisi da tarbiyya daga manzon Allah, to gurin isarwa kuma sai mun sa hikima.